In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi dole a yi sarkin dala. Bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa adalin sarki waliyin sarki taka lafiya sarkin dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Haba dan Allah dan Annabi, a ce amaryarka tana kiranka, amaryarka tana kiranka, duk da wannan yaron ni ba ƙaunarsa nake ba, ma fito fili.
Wani yaron ne ba kya ƙauna?
Shi Sadiq ɗin.
Yanzu ɗan nawa jini na shine ba kya ƙauna fi sabilillahi. Me yasa kike irin waɗannan kalamai? Yanzu in yi jiki ba shikenan ba sai ki ja ya raina ki. Duk wannan abin shi yake kawo matsalolin ku fa da yaran nan fa. Wani lokacin sai kin dinga ɗan tauna kalamanki in zaki. Yanzu kuma fi sabilillahi na yi baƙi, manyan baƙi waɗanda suke ganin girma na. Bayan mun gama magana da ki kuma sai ki wani tura shi je ya kira wani fi sabilillahi.
To amma dai tsakani da Allah na maka zancen cewa an kawo rama da yakuwa daga wannan har da yaɗiya ga su can buhu buhu, tsakani da Allah to ni ba su fiye mun wayannan buhunhunan ci rani fa ake yi, kuma an fara noman rani. Eh, kana ganin shi Sadiqun tsakani da Allah duka da za a shigo da abubuwan nan.
To banda abin ki ke yanzu fi sabilillahi wannan ya kuwa da rama ko zuwa an jima da daddare.
Haba da Allah.
Ai sai abin nan a hankali kwance bayan na ci abinci kuma sai in ɗora da su.
To kawu Tanko ne fa ya zo. Eh, kuma da ya zo din ya kake so in yi masa Your Excellency? Eh, haba, ni ga baki ɗaya wannan gwamnatin inda ba dan kana jin daɗi ba sai ka rasa gane mulkin ne ko kuma siyasa ce.
Ki haƙuri to kinga yanzu mai da wukar kin kwaɗanta ita rama ɗin? Eh?
Ka je Hajiya Amina, ni ba na, ni kawai ba zan ci ba ma, duk ba za a ci ba.
Kin yi shiru kuma.
Kai Sadiku ka je ku can, wannan maman ku tana kiran ka.
A a ke fa kin ji matsalar ki yanzu.
In ka dawo ma sasanta, amma yanzu ni ka ƙona min raina.
Kin ji matsalar ki. To shikenan ki haƙuri dai, amma dai ya kamata da gaskiya a dinga sara ana duban bakin gatari. Kuma kin ga dai tsakana da ke kin ga ai aure ne na soyayya. Ko ba haka ba, ba na son ɓacin ranki dan Allah ki yi murmushi. Yawwa to ko ke fa yanda ɗan murmushin da kike yanzu ba duk kin watsar da komai yanzu na yafe miki.
Allahu akbar.
A to baya ga wannan kuma gaskiya dama akwai wata 'yar nasiha ma da nake son ɗan yi miki. Kin gani yanzu fi sabilillahi labarin da ya zo min an ce kun je gidan kwamishinan lafiya. Kike ta mita wai wai ko na me ba a baku ba. Dan Allah me ban yi miki, me ban tsaya miki akai ba fi sabilillahi. Kina matar deputy gwamna amma ki dinga magana wai ba a baku na mai ba. Yanzu dan Allah yanzu irin wannan irin waɗannan ne idan 'yan adawa suka ji sai su zo su dinga faɗa abubuwa a dinga nema a kashe maka aure a waje ko kuma a ce baka fi ƙarfin gidanka ba.
Alƙur'anin Allah wannan abu da ka faɗa na yi, amma abin da ya bani mamaki magana ake a ai ka san ni ba zan ki faɗa maka gaskiya ba, amma kuma wannan kawai an mun gulma.
Kin yi ma? Na san ki eh gaskiya akwai ɓarota. Ah,
Allurai na gani a gidan nan gabaki ɗaya wai za a yi wa yara abubuwan nan.
wani irin allurai? To tunda kwamishinan lafiya ne gadon asibiti ma ba sai ki gani a gidan ba?
To amma ba ana fitar da fasinja da kace ba da kuma alawun alawun.
Ƙarewa allurai? To ke me ya haɗa ki da fasantat? An baki kwangila ne a gidan?
To ka ce magana kwan.
Ya kamata ki daina sa baki a cikin abubuwan da suka shafi gwamnati dan Allah. Ku da kuka je gaisuwa rasuwa fa akai. Ina laifin a ce ku za ku ba da abin sadaka ma da ake bayarwa a gargajiyar mu. Ke fa daga can karkarar mu fa kin san komai. Abinci ma inda aka yi mutuwa ba sa yi na tsawon kwana 3 ko kwana 7 makota ne suke tallafa musu.
To Allah ya baka haƙuri, amma dai lamarin ne gani ne ana ta lissafin kuɗi kuma ya ɗibi da yawa ya ba matar shi. Mu kuma a lokacin sai na ga kamar ta ko motar mu ce ko man mu ne, ni ka san ba ma na gane birki.
To a kawai dai rigimar ki ce kawai shikenan dai da Allah dai a daina wannan abin ki kiyaye.
Alƙur'an. Gobe dambu za a yi, Allah ya kai mu.
To Allah kai mu sai ki dan bin ma abin nan dan burku zaki mana.
Kai Saddiƙu. Allah ya kai mu, ai kai kana son wannan dambu.
A ƙwarai da gaske.
Saddiƙu.
Ah, Allah ya taimaki yaya Tangara. Tangaran ikon Allah. Farin mace alkyabbar mata. Amanan mai martaba sarkin Dala. Tangaran kafin Allah. Allah ya yarda da lamarinki. Kina suna dannowa kina danna su, suna dannowa kina danna su. Wallahi mu da Allah muka tsaya.
Wannan haka yake Wambai.
Allah ya ƙara lafiya ya Tangara.
Amin Wambai, ai tunda na ji ka fara kirari. Na ce to Wambai harkar karɓa-karɓa ce ta tashi.
Ko akwai abin da ai dai na ji kana kirari.
To amma yaya Tangaran, laifi ne idan an miki kirari? Ai matar sarki ce ke. 'Yar sarki kuma jikar sarki.
Gaskiya ne.
Don an miki kirari ai ba a faɗi ba.
Ka yi mantuwa.
Eh.
Wata ran ma ai ni zan ja ragamar ƙasar.
Au Allah.
A to.
Au ki zaki zama sarauniya kenan. Sarauniyar Dala.
A insha Allah, insha Allah ai. Ai dan gado.
Eh.
Ya karɓa gado.
Amma kuma kya zama muna nan yaya Tangaran gani?
Ai to dai kowa ba kan shi ya sani ba.
Au Allah.
Wambai.
To kuma ga mai martaba kuma mijinki kuma Allah ya taimaki Fulani sai kice kuma ake zama sarauniya.
Kai dai ai kurum kai shiru kawai.
To.
Kai shiru kawai ba sai na ce komai ba.
Shi kenan Fulani. Daman na ji an ce kina nema na.
Ya ake ciki Ina neman ka kuma?
To.
A'a, ni ne ba na neman ka, magana ɗaya ce na neme ka kuma har yanzu baka gayan ba. Magana ɗaya ce dai da ake ta kucul-kucul da ita.
Wace magana?
Ake ta kai komo.
Wacce maganar kenan yaya? Maganganun kin san suna da yawa yaya. In kika ce min magana sai in ɗauka guda ɗaya sai ki ce maganganu.
Ai ka san kai Allah ya sa mu dace, ka san abubuwa sun min yawa, a ɗauko wannan a zuba min, a ɗauko wannan a kwasa min, to ka san da yake mu a da muke cikin dare.
To ai kin san kuma Gaskiya ne kuma kin ga murin fasha shirgi.
Ah wallahi tallahi da abin da aka ɗebo aka zuba mana sai kaga yayi daidai da mu.
Sai dai mu ci Allah ya sa mu gama lafiya.
To amin amin. Wambai.
Allah ya taimake yaya.
Wai wannan matar in gaya maka ko in ce maka mai kafa ɗaya ma?
A'a, wacce mai kafa ɗaya?
Wace ce mai ɗingishi a gidan nan? Nani mana. Nani.
Au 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 au. Nani kuma? Nani kuma wani abin Wani abin ta zo ta yi kuma ko menene?
Nani tamu, Nani Mubi. Wai baka san abin da yake faruwa ba a gidan nan? Nayi kuka kamar raina zai fita. Wambai. Matan nan ta je Galadima ya je ya gaya mata zantuttuka wai mu muke lalata masarauta, muna karɓa karɓa, muna wane ne, mun yi kaza, mun yi kaza.
Na dakatar da
Mata ta dawo ba daga rashin lafiya. Wai hanni za a yi wa sharra a ce wai ina fita ina zuwa gidajen 'yan siyasa. Su wa 'yan siyasa me haɗa ni da su? Me za su bani? Me suke da shi?
To.
Wambai. Akwai wani ɗan siyasa da zai iya bani wani abu a ƙasar nan?
Babu. Gaskiya babu.
Duk abin da za mu yi wa mutane alfarma ce.
A'a, ko gidan dafitin suke tunanin wani abin kike karɓa.
To ai ni na taɓa karɓa wani abu nan na gaya maka na ce maka mata ta zo da kayayyaki da waye ko a gaban matar wancan mutumin.
Anya.
Tana ta maganganu wallahi la'azim Wambai. Sisin Hajiya Bilki ban taɓa karɓa ba akan harkar sarauta. Lokaci da dama in ta kawo kaya a raba mutane. Kai ni ban ma taɓa karɓa na raba da kaina ba. Cewa nake cewa su mai waje su mai kudandan su waye su karɓa kayan su kai bai taɓa shigowa ɗaki na ba.
Kina ji na yaya?
Amma matan nan daga dawowarta tana ɗingisawa za ta zo ta sauke min jakar tsaba.
Ki kwantar da hankalinki. Ai ni na ɗauka wata mai wani abin ne ya kunno ka. Ashe wannan matar ce. Nani ba kafa ɗaya ce da ita ba? Ɗayan ma sai mu sarwantar da ita.
Ni ba ita nake so a nakasa ba.
Wa za ce wa ce?
Galadima.
Wato yaya in kika ji shirin da ne wa Galadima wallahi tallahi kanki ba zai ɗauka ba. Ki raba da shi kawai.
Ni yanzu abin da nake so da kai Wambai. Nani ta ce za ta yi magana da kai. So nake mu zama masu baki ɗaya.
To me za mu ce musu?
Abin da nake so da kai mu shiga ciki kaji.
To shi kenan.
Maza dai ku taho, motoci gasuwa, oh magata, ga Daf 95 na Mercedes gata, ga Iveco duba, makmamin kawo, wata tanka ma, LPG tanka.
Baya ga motoci kala-kala da muke da su, muna da kiran na ɗaukar kaya don nauyin kayanka idan ka zo za a ɗaukar maka ko a sauke maka shi cikin sauƙi. Muna nan a lamba 3A opposite Federal Secretariat ko a gidan Gano da Largyaɗa kan titin Katsina Road duka dai a Kanon Dabo, ko a sabon reshen mu YAM Worldwide Ventures da ke bypass Na'ibawa Flyover a Kanon Dabo. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 0806 908 1690 ko 08036420667 ko 08036599863. Abba B Motors and YAM Worldwide Ventures, taho kanka tsaye malam, a biya maka bukatunka, kana jin daɗi kana nishaɗi.
YAM Worldwide Ventures, kamfanin motocin zamani. Motors Nigeria Limited, daidai da buƙata.
Wulakanci ne wannan zahirin game da irin wannan abubuwa. Na'am.
Me kake cewa? Ka je ka buɗe wa su Baba Tanko ƙofa, ko ka ce da masu gadi a sa mini wannan yakuwa da rama a cikin sto. Maza ka je. Maza.
Haba, haba, haba. Ni zan je in ciyawa a buɗe wala buɗe wala, gaskiya gaskiya ni dai.
To kai ɗin banza, kai wane ne? Wallahi sai in shiga in gaya wa mahaifinka.
Kai kai, Sadiku ya Kinga ke kai Sadiku gidan.
Ka ji abin ne? Wai zaki na yake.
Ita ba baba ka bace ba za ta aike ka kaje ba. Ya kike kuka kuma wannan a gaban
Zaki na yi, wai Allah ya tsine wa rama da yakuwa.
Kai Sadiku, je ka gurin aiken da tema da Allah ya sauri. Je ka. Kai, ya kake gunguni kuma? Okay, ni din magungunin zaka yi min Ka wannan.
kenan. Ce komai fa. Ba wani abu ne kawai. Wannan rayuwar nan mata gaba ɗaya sai an momi, salamu alaikum.
A'a, Sadiq, lafiya kake buga ƙofa haka kana ƙoƙarin kamar zaka karya ta? Me yake faruwa ne?
Mata abin da ta min yanzu. Kin ga abin da ta haɗa da daji
Dan Allah na ce ka daina sa tension ɗin matan nan a ranka. Ka san kai ma ga ta ga yanda take, kuma ka dinga kula ta kuna yi, wallahi ba na so har ga Allah.
Amma mu da gidan
Yanzu me ya faru? Me ya faru?
Kawai fa wai ni za ta aika, wai ta zo ta je wai ko wasu waye da suka zo daga ƙauyen nan nasu, wasu mutane ne.
Gurin 'yan ƙauyen za ta aike ka?
Ni ma wai kuma ga masu gadi, ga kuma wani za a ce wai in je in same su, wai in buɗe musu ƙofa ko za su yi wani abu ne da.
A rainin hankali ma kenan.
Kuma abun takaicin ma fa, abun takaicin mumi, wai ta ga abu gaban daji ne take ta gaya min irin.
A gaban sa ma ta aike ka? To shi ne ice.
Ya kawai wai me in tashi kawai hafa da kukan munafunci fa, wai irin wannan, wai an mata wani abu fa, dan Allah dan Annabi, wai na tashi na je.
Irin dai sharrin su na mutanen hayi.
Wallahi mumi shine.
To aiko ba zai yiwu ba, wallahi ba za ta bari in je in same su. Wuce mu ji. Ai ban haifi dan da za a dinga sa shi wahala ba. Huce. Yana ina ne?
Yana can a sama.
To mu je.
Falon baki.
Mu je in same shi, ko ma falon yan gari ne, mu je, mu je, ba zai yiwu ba.
Ke zo gada mai gozo na sha ruwan Allah in baki babbiya ta ba ina tsalle in tarha maki mari. Abun sanin ki ne na sauwaƙe maki, kuma na ce ki kwashe kayan ki, kin kwashe kin gidanku. Gashi kuma yanzu na ga kin dawo.
Ai ne gida zanzaro, in dai kana shiga cikin gari kana so zuman nan ta Alhaji Murtala Sise ta kamfanin Sise Holi, to da ni da kai mutuka raba.
Au, kin ga tawa an shi dan lakata.
To zanzaro ila haira.
Sise Hone mai kawo nagartacciyar zumar da ba ta da haɗi daga icce sai mazubinta, wacce kanawa suka gwada suka ga amfaninta kuma suke addu'a da san barka.
Ai da ka sani ni kai nan zanzaro ina sarin ta in kai ma ƴan uwanmu da ke can garin ciwon kukun wankun.
Malam Zanzaro Sise Honi domin sayan ɗaiɗai ko sari. Mazaunin Sise Honi na farko yana nan a kasuwar Dawanau kusa da tasha, hannun riga da shagunan ɗan gawan, ko ɗayan mazaunin su da ke Bacirawa gidan Inna, hannun riga da asibitin Waziri Gidado, ko kuma Sharaɗa Bestiri gidan Asama'u Ado Bayero. Sai sabon mazaunin su da ke Kurna, hannun riga da Rufaida. Sai babban wurin da aka buɗe Katsina Road, babban Plaza New Akeja, ko ka tuntuɓe su ta nambobin waya kamar haka: 080 29 82 6060 ko a 070 60 73 67 65.
Mijin na Allah ƙara tsare mai gaskiya.
1 to copy this tune.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam. Ranki ya daɗe.
Na gajiya.
Ba gajiya, ya kowa da kowa, ya aiki, ya jama'a?
Lafiya lauya, naku ya mutan gidan?
Alhamdulillahi.
Eh to ban san ko kin gane dalilin da yasa na kira ki ba?
To sai kin faɗa ranki ya daɗe.
To akan dai batun 'ya'yanmu ne.
Na'am.
To na san labari ya zo miki akan abin da ya faru ran nan.
Haka ne.
To kuma ina ta jira Hajiya Hauwa an ga ko zaki tuntuɓe ni ki ji ya ake ciki, ke kika yi shiru ko da masani da sanin ki aka yi abin kenan?
To, Ne ka haife shi baka haifi halinsa ba, ranki ya daɗe. Amma ta ya za a yi da sani na? Ba ni da masaniya gaskiya.
To amma ai gani nake yin abin bai miki daɗi ba, ya kamata a ce kin lalibe ni wannan abu mun zauna mun jiya ake ciki, tunda dai duk abin nan dai ba abu ne mai daɗi ba.
To, da Allah bai nufe ni na lalube ki ba, tun da gashi yanzu ke kin gira, to sai mu tattauna.
To ke yanzu ta wurinki wani mataki kika ɗauka?
To, ni dai zuwa yanzu ban yanke wani mataki ba, ina jira dai in ji daga naki ɓangaren.
Kin ga abin bai dame ki ba, ke fa kike da ƴan mace fa, ni nawa namiji ne fa, ke fa taki fa mace ce fa.
Haka ne.
Sannan ki ce baki ɗauki wani mataki ba, ta ci gaba kenan.
Ya za a yaro ya kuskure ka ce ya ci gaba?
A'a, to haka kike nunawa, gaskiya ni ba zan ɗauka ba. Daman kira na yi in ji idan kina da wani abu a mind mu tattauna. To na ga alaman ke kin riga kin saki naki, to fa ki fa ba za ta lalata min ɗa ba fa.
La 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 la.
Zancen gaskiya kenan.
Ke da namiji, ke da kike da namiji ba a ce mai lalatacce ba, sai ke ce zaki ce wa mace lalatacciya?
To kin san haka kika kasa takawa taki birki kwana nawa yanzu, sai yanzu da na kira ki ce wai har a yanzu ma baki san me zaki yi ba.
Yanzu ke me yasa biki taka wa naki birki ba?
Nawa ya biyo naki, nawa ne ya bi naki gidan koko ita ce ta shigo gidanmu?
To waye biyo ta ya ɗauke ta daga
Da tana da tarbiyya za ta bi shi har ta shigo gidan?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu waye mara tarbiyya kenan?
Ke ma za ki ba kanki ansa, tun da dai taki ta baro gidanki bata kwana a gabanki bata taho wani gidan ta kwana.
Yanzu dai in dai kin yi tunani dai ita da kanta Nafisa ba ita ta fito ta baro gidanta gidanmu ta taho gidanki ba, shi ya zo ya ɗauke ta a mota ya tafi da ita ya kai ta wani guri, sai da dare yayi tana tsoron ta dawo gida, sannan ya ɗauke ta ya kai ta gidanki, sannan zaki ce ita ce ma mai laifi. Eh, kuma yanzu ke madam, tsakani da Allah, gidan gwamnati, gida kamar gidan gwamnati, a ce har a shigo da yarinya budurwa ta kwana a fita da ita, a ce yanzu dan Allah da Annabi wannan ba abun kunya ba ne ba?
Ai abun kunya kanki ya kare, ya tana gaban ki ta yi a daren nan cir a waye gari duk baki san wai ya tana cikin daki ba ta cikin daki ba, ta fito waje ta shiga motan wani ya ɗauke ta ya kai ta wani wuri, an gama ya kai ta gida. Haba, ai bai kamata ki ba da wannan labari ba, dan abun kunya akan ki ta kare, babu tarbiyya a tattare da ke da ƴaƴanki.
Yanzu dai ranki ya daɗe, idan kin yi tunani ke ma kin san naki shine lalatacce yake so izo ilalata min ya da zai habiyo.
Nawa namiji yake, naki mace. Yanzu in na ga dama na ƙyale shi ya ci gaba ado ne, ke kuwa fa ku za ku sha kunya.
A haka kika ce?
Haka na ce.
Haka kika ce? To shikenan mu zuba. Ita ai ɗa ne, ɗan kuka ne mai ja uwarsa jifa.
To ai ke ta jawa kuwa, ai kwa ke ta jawa. Ni na ma ba shi goyon baya ya ci gaba ya lalata tan, in dai shine mai lalatawan.
Tabdija. Wallahi ni dai madan kin bani mamaki. Kin bani mamaki, kuma ban taɓa tunanin zaki aikata abin da kika aikata ba. Kin ga sai an jima, ni ba ni da lokacin wannan
mamaki baki sha shi ba, mamaki na gaba. Zaki ga mamaki yana gaba. Ni kika kashe waya ki ga mamaki. A aikin banza aikin hofi, kai ka ji wani magana. Kina da 'ya'ya mace budurwa kaman wannan, wai in kira ki kina ce min wai baki sani, wai baki ɗauki mataki ba, ta kwana a waje a wani gida, hankalinta kwance fa take ce min wai bata sani ba. Wannan uwa ce?
Sarkin Dala sannan mai martaba.
Sarkin Dala.
Zan tsananta bincike mu ga wai menene ma shi Alhaji ɗan kasuwan yake son a mai a fadan nan.
Wanda zai ci gaba da zuwar muku a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Wannan makirci Alhaji ɗan kasuwa yake so ya zo ya kulla mana a wannan fadar.
Sarkin Dala.
Ni ba na ce tangaran tana laifi ba, ku za ku ce tangaran tana laifi.
Shiri ne tilo ɗaya mai ɗauke da sarauta.
Allah ya yi jagora.
Amin mai martaba.
Allah ya ƙara dafawa.
Amin.
Siyasa.
Gwamnan Dala Ibrahim Bello mai gidana ne. Gwamnan Dala.
Jihar nan ta Dala muna da mutane sun kai miliyan 11.
Zamantakewa.
Ni wallahi na tsorata da mutane.
Yau da gobe, makirci.
Mai girma gwamnan nan fa tare kuke da shi.
Kulumboto.
Ta da ya haifo kadangare.
Nishaɗi da dai sauransu.
Za kuma mu ci gaba da kawo muku maimaicin shirin a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis ɗin da misalin ƙarfe 3 na yamma. Kar ka bari a baka labari. Kasance da shirin Sarkin Dala.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Yau kankan wanda kan muga sarkin dala, takun ki ɗaya tangaren fulanin dala, mai farar aniya na sani tana da adala, masu shiri su sani tintin nikin lula, ga munan fada wanki mun taho don gaishe.
Gaishe ki tangaran fulanin dala, dubu jiran mutum ɗaya, dirin babban motsi ko na kabari sai ya ji ki, fatar giwa kin fi gaban mai jima, sarauta ta ku girma naku, talakawan gari na gaishe ki, takawar ki lafiya tangara.
Mu gaida dai gala neman dala, gaisuwa nake wamban dala. Mu gaida dai